Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Anonda mise, ko ka ce number one, ina gaishe da kowa. Community Zongo, ina gaishe da kowa, especially mata, budurai, sisters mu, mannin mu, ina gaishe ku. Magana da zan faɗi yau batun mata zan yi, isa ina son kowanne mace da zaki duba wanga video duka, ki ƙoƙari ki saurare da kyau. Sister na kika san kaman ki samu 35 years, kina gidan iyayenki baki taba aure ba, 40 years kina gidan iyayenki baki taba aure ba. Ƙarshe ki zo kina sa mayun gidanku. Ba wani maye gidanku, sister, ya fito da yanda kika treat maza lokacin da kike sai kan kafanki. Sannan na biyu, budurai sisters mu kuma da suke da 17 years, 18 years, 20, 20 plus, su ma suna faman zuwa 30 nan. Su ma suna gida su yanzu haka suna ta reject maza. In wanga ya zo ba su so, in wanga ya zo ba su so, suna da choices. Waɗansu qualities da iyayensu ma ba su da shi. Irin waɗannan qualities suke nima su gan, suke so su gan jikin namiji sannan su aure shi. Yasa suna ta reject don suna gan kamar me, su young girls ne sa suna da time. To mun yarda mu doke shi time nan yana nan, kuna da time nan. Mazan nan fa su suna nan. Ku tambaye kanku wannan yau haka da mazan ke zuwa da kike rejecting nan, kina ga kamar akwai time. To zuwa gaba mazan nan suna nan. Kuna tunanin wannan? Ina son ba ku wani example guda ɗaya yau, kowanne mace da kike ji na cikin bidiyon ga duka, ki zauna ki yi tunanin wanga magana. Mata kun fi maza yawa. Ko da kowanne namiji ya yi aure fudu, matan still kun saura. Mu aje wannan duka gefe. Example da nake son baku yau, zan baku wani simple knowledge. Kowanne mata duka ku yi tunani da wanga magana. Kowanne mace ki yi tunani wanga magana. Mu doke shi population Ghana, population mazan Ghana duka 100 ne. Example nake bayarwa. Population mazan Ghana duka 100 ne. To out of 100 nan, 10% of them are madness. They have mental problem. Su nan ba su aure. Rayuwar da suka zo su yi duniya ba aure cikin wani rayuwa daban suke da Allah ya jarabce su. Su mahaukatai ne. Out of 100 ya sauran 90. To out of 90 na mazan nan, 10% of them are over 60 years. Waɗansu stroke ya kama su, waɗansu suna cikin wani, waɗansu su tafiyan lahira kawai suke jira ya doke su su wuce. Su lamarin duniya sun kare mazan. Ya saura nawa? 80. Out of 80 nan, 10% of them are in prison. Kuma majority of them will end up their life in prison. Su nan ba su san wani rayuwa suke ciki ba. Waɗanda kuma da za a sake su cikin prison su su komo cikin zangonnin mu, kafin mai shi ya fito ƙarfi ya kare. Out of 100 ya saura nawa? 70. Out of 70 nan, 20% of them are jobless. Su ba su da aikin hannu mazan. Ya saura nawa? 50. Don duk namijin da bai da aikin hannu duka shi bai kai aure ba kenan, don ba kai ka ciyar da kanka ma ba. Diyan wani zaka je ka kawo ka zo kana bata yunwa. Isa 20% of them su nan ba su da aikin hannu, isa sha'anin aure su ma ba su nan ciki. Ya saura nawa? 50. To out of 50% nan, 5% of them are gays. Su sun choose ma kansu rayuwansu, ba su sha'anin mata, ba su aure, luwati za su yi. Allah ya kiyaye mu da irin waɗannan mutane. Ya saura nawa? 45%. Out of 45 nan, 15% of them are getting married already. Su nan sun tun yi aure ku. Ya saura nawa? 30%. Yanzu haka 30% nan, 10% of them are rich and the rest of 20% are poor. 30% da suka sauran nan, 10% su masu kuɗi ne, 20% talakoki ne. Yanzu sister, ke kina zaune kina kaman mai kuɗi kike so nan. Cikin 10% nan, she guda guda za ta aure mai kuɗi. Isa in ke baki da sa da zaki aure mai kuɗi, she kina zaune, wato kin zana wani CVs da kike so ki gani namiji ya tara sannan ki aure shi. Yaushe wannan namiji zai zo? Yaushe zai zo? Isa sister da kike zaune yanzu haka kina da 35 years, 40 years baki aure ban nan, lokacin da mazan nan ke zuwa kike rejecting sunan. Ina son in kawo hankalinki kan wani magana. Akwai wani namijin da kika rejecting shi saboda me? Cikin single room yake.
Amma yau cikin rayuwan shi ya je ya aure wata daban cikin single room nan. Yau haka da ni da ke muke maganan nan, yana gidan kanshi da matan shi. In kin san yau, baki san gobe ba. Akwai namijin da kika yi me, kika rejecting shi saboda me? Saboda bai da kudi. Amma yau yana live large, ki kina zaune baki yi aure ba. Yanzu haka kina da 35 years, 40 years, 30 years baki yi aure ba. Lokacin da kike zuwa school, lokacin da kika tashi karama zuwa yau ga da kike kallo nan ga, abuyoyinki da ke da su kuka tashi na da yawansu sun yi tafiyan lahira. Waɗansu mazajinsu suka bisa su dakin aurensu, Allah ya karbi ransu, suka yi tafiyan lahira, mazajinsu suka bisa su. Waɗansu kuma me, auren bai zo ba, gida suka rasu. Yanzu haka ke da kike zaune baki aure ban nan, yaushe malakal mautu dai zo baki sani ba. Kuma shi malakal mautu nan bai karban bribe. Shi ranar da ya fito miki, in dai ya fito miki, ranar kika gan malakal mautu haka, shi mun je mun bisa ki. Wannan ba shan tambayi wani malami ba, bai karban bribe. Isa in kina zaune cikin rayuwanki, namiji ya zo, ina son aure ki, ida mai shi ya yi aure ko bai yi aure ba, sannan think twice before you rejected that marriage. Domin mazan nan ba mu da yawa, matan nan kun fi mu yawa. Ko da maza da su yi me, da su yi aure fudu-fudu, still matan kun saura. Ku rage kwadayi da yawa, ku rage guri da yawa. In aure ya zo, ku yi aure. Amma kuna dokan idonku kuna wulga nisa, akan nisa nan ba ku ganin nisa. Abin da ke gabanku ku kashi wannan. Duba, in aka aure ki, in aka aure abuyanki, mijinta na da gidan kanshi, mijinta na da lorin kanshi, wannan na abuyanki ne, ita kaddaranta kenan. Amma ke kaki zauna kina expect me, yanda na abuyanki ya zama nan, ke kuma naki ya zama haka nan, bai taba possible haka nan. Ku yi tunani, duba, in ba talaka, mai kudi bai da wani daraja duniya ga duka. Da mai kudi bai taba samu wani girma gaban wani. Saboda shi ne Allah ya halicci talaka, saboda mai kudi ya yi mai, shi ma ya gan kamar mai ya zama daban cikinsu. In kuma ba talaka, mai kudi shi ma kudin shi nan bai da wani amfani. Don gaban wa dai yi takama kudin shi? Shi talakoki wayanda yake gan kamar yana da wani nima da su ba su da shi nan, abinda dai bari mai ayi a bambanta kenan. Isa talakokin su suna nan ne, sannan masu kudin kuma suna nan. Magana da zan faɗi kuma, yawancin ku kun reject aure. Menene dalilin ku? Ba ku zauna cikin single room. So nawa kuke dokan ciki cikin single room kuke haifuwa? So nawa kuke dokan ciki cikin single room kuke zubar da waɗannan ciki? Kuma tafiyan lahira baki san yaushe zai zo ba. Isa ku yi kokari lokacin da namiji ya zo miki, ida ya yi aure ko bai yi aure ba, sannan in dai intention shi ne aure, yana son ya aure ki, in dai yana son ya aure ki, kafin ki reject auren, ban ce kaki nemi choice ki ba, ki aure namiji da kike so, amma ki make sure dai aure ya zo, kafin ki reject auren nan, ki yi tunani, think twice, sannan ki yi me, ki reject auren. Domin lokaci ya zo ya kai, proposal aure bai zuwa. Wani ya zo ya ce miki dai aure ki, wannan bai zuwa. Isa ke da kika yanka number yanzu haka 35 years, 40 years baki yi aure ban nan, mazan da kika reject su da, yau ina suke? Sun yi aure, sun tara iyali. Isa ke kika yi ma kanki. Ku matasa kuma da kuke zuwa, da kuke reject mazan, kuna ba kanku time, ku tambaye kanku time nan, in ji wanda wai time yana nan, amma mazan su suna nan. Lokaci ya zo ya kai kowane namiji bai zuwa cikin rayuwanki. Anonda mise ko ka ce number one, nan zan bar ku. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.